Mutanen jihar Kano kusan mutum miliyan 20 ne. Kamar yadda ya ɗauki alkawari na ba zai yi wa mai gidansa butulci ba, ba zai iya kallon fuskarsa ya saba masa ba. To a ɗaya hannun kuma akwai mutum 20 miliyan a nan jihar Kano. Ya kamata su ma ya kiyaye haƙuƙuwansu, ya kauce da duk abin da zai sa ya zalunce su ko kuma ya musu butulci, domin haɗuwa suka yi gaba ɗaya ka zo suka zaɓe shi. Ban fiye son dawo da hankali na da lokaci na cikin wayannan abubuwa na rigingimunan da ake ta fama ba, domin na yadda abin da ke gabanmu a matsayinmu na wanda aka zaɓa yana da matuƙar girma da bai kamata a ce mu ɓata lokaci a wajen wani abu daban ba. To amma abin kamar ɗan juma ne da ɗan jimmai. Muna buƙatar ita gwamnatin jihar Kano a wajen sauke nauye-nauyen da muka zagaya muka ɗauka wa al'umma, kuma muna buƙatar ita platform wanda za a haɗu ga baki ɗaya, don ita jam'iyya haɗuwa ce ta mutane gaba ɗaya. Abubuwan da suke ta faruwa na saɓani wanda tun daga 'yan watannin baya wasu suke ta kiraye-kiraye ga shi mai girma gwamna ya tsaya da kafarsa, suna kallon yadda abubuwa suke tafiya ba daidai suke tafiya ba, har suka fito suka kafa ƙungiyoyi, wasu kuma suna gefe guda, amma dai ba su fiye jin daɗin abubuwan da suke faruwa ba, kuma ba su ce wani abu ba wanda ina ciki har izuwa 'yan kwanakin nan. To ni a wannan kwanaki abin da ya ja hankalina daga jiya zuwa yau, na ce jiya kenan 6 ga watan 10, Laraba kenan, 2024 ɗin nan, hirar da mai girma gwamna ya yi. Wannan hira ni bata zo min da wani mamaki ba, kuma na saurari dukkanin abubuwan da ake magana a kansu, kuma na saurari masu kiran Abba da ya tsaya da kafarsa, musamman waɗanda suke ganin an ɓata musu da waɗanda suke ganin ba daidai ake tafiya a gwamnatin Kano ba a ƙarƙashin Abba, wanda suke kallon kamar wasu abubuwa da suke faruwa ba wai ra'ayin Abba ba ne, ra'ayi ne na shi jagora. Na ji kuma na saurari jawabin shi da gwamna ya yi a jiya, kamar yadda na faɗa kenan, wanda shi mai girma gwamna ya yi alkawari da sake jaddada biyayyarsa da shahadarsa ga shi jagoran Kwankwasiya, mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, da kuma yadda shi gwamnan ya baranta kansa da masu irin waɗancan kiraye-kiraye, ya faɗi doguwar alaƙa da take tsakaninsu da shi da mai gidansa, da kuma irin gudunmawar da shi mai gidan nasa ya bashi har ya kawo halin da ake ciki. Allah yana kallo ni akan wannan ban ga wani abu sabo ba. Idan ya faɗi wani abu saɓani ne yake sabo, idan ya ce shi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso bai bashi gudunmawa ba kuma shi ya yi kansa, to wannan shi ne abin da ya zama sabo wanda mutane za su zo su da mamaki. Idan ku ya faɗi haka, ina ga ya tabbatar da abin da yake haka ne. Ya faɗa ko bai faɗa, mutane sun san haka ne. Kuma a iyaka inda na fahimce shi, ɗan sanin da na masa da kuma yanzu bayan ya zama gwamna, wanda shine lokacin da na fi matsowa kusa da shi, ina yi masa zaton mutumin kirki ne wanda zai yi ƙoƙarin ganin tun farko wato ya biya bashin da aka ɗora masa, kuma ina zata masa alkhairi na wajen yin adalci a cikin lamarinsa. Na gaya masa, na faɗa kuma na sake faɗa. Amma wannan matsayi Abba ya yi kyau, kuma ina so in sake jaddadawa mutane, butulci ba shi da daɗi da zalunci. Ɗan adam ya kamata ya guji butulci a duk inda yake. Kai in amma ba za ka ji daɗi ba, kai ma kuma kar ka yi wa wani. Sai kuma zalunci, shi kuma zalunci shi ma duk inda yake shi ma duhu ne na bala'i, wanda in aka zalunce ka ba za ka ji daɗi ba. Kuma Annabi yana cewa a ji tsoron addu'ar waɗanda aka zalunta, domin ba ta da iyaka da sama. Da haka Abba, wannan matsayi da ka ɗauka, ina kallon za mu taya ka da addu'a da sake ƙarfafa ka, Allah ya tabbatar da kai akan diga diganka. Kuma ina tabbatar maka da cewa duk inda butulu yake ko azzalimi, ƙarshensa ba zai yi kyau ba. Amma ina so in ja hankalin mai girma gwamna akan wasu abubuwa guda uku. Kuma ina roƙon shi Gwamna Abba, kamar yadda ya yi wannan ƙoƙari, to fa dole ne ya ƙara lura da wasu abubuwa wanda in bai kiyaye ba, to fa zai faɗa wancan abin da yake gudun yawan mutum ɗaya. Mutanen jihar Kano kusan mutum miliyan 20 ne. Kamar yadda ya ɗauki alkawari na ba zai yi wa mai gidansa butulci ba, ba zai iya kallon fuskarsa ya saba masa ba, to a ɗaya hannun kuma akwai mutum 20 miliyan A nan jihar Kano. Ya kamata su ma ya kiyaye haƙuƙuwansu, ya kauce da duk abin da zai sa ya zalunce su ko kuma ya musu butulci, domin haɗuwa suka yi gaba ɗaya ka zo suka zaɓe shi. Kimanin mutum miliyan 1 suka wakilci sauran.